Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, abokan hira, barkanmu da sallah. To, da fatan mun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya sa muna daga cikin bayin da aka ‘yanta a wannan wata na Ramadan mai albarka. Allah kuma Ubangiji ya sa ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗin baɗaɗa. To, barkanmu da dawowa hutun sallah, kuma za mu ɗora kamar yadda muka saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 34. Haka na ci gaba da zama, can kuma na tashi na fita na yi alwala, na dawo cikin ɗakin na yi sallah magariba. Ban tashi daga inda na yi sallah ba har sai da na yi sallar isha. Na bi kayan jikina da kallo. Dan da na zo garin Jafaru ban sauya wasu kayan ba, balle hijabi da takalmi da wannan mai gadin ya taimake ni da su. Jikina ya soma rawa, ina jin wani zafi na ratsa har cikin naman jikina. Allah na tuba, ka yafe min. Sannan Allah ka kawo mana ɗauki da mafita akan halin da nake ciki. Na furta a bayyane yayin da nake miƙewa tsaye na fita daga ɗakin. Na nufi ɗakin Hajiya Babba. Tana zaune a falon tana ƙirga wasu tulin kuɗaɗe da suke gabanta. Na durƙusa ne mata sannu, ta amsa min ba tare da ta kalle ni ba. Hajiya, dama na zo na sanar da ke ne hukuncin da na yanke akan zaɓin da kika bani. Ina jin ki. Sai da na sauke goron ajiyar zuciya kafin na furta, na amince zan bi hanyar da kuke so. Dan da na soma zancen ta kafe ni da ido har na kai aya. Cike da mamaki ta furta, abin da kike faɗi ɗin nan ya kai har cikin zuciyarki kuwa? Sa idonki a cikin nawa. Ni ɗin nan da kike gani cikakke ‘yar bariki ce mai lasisi. Babu inda ƙafafuna ba su taka ba. Duk wani salon munafurci, tugu da nukufurci na san shi tare da alamominsa. Nan cikin gidan nan kwanakin baya wata yarinya ta zo sumi-sumi da ita, kamar ba za a sanya mata hannu a baki ta ciza ba. Mun sha fama da ita kafin ta bi layi. Mutumin farko da ta fara mu'amala da shi babban mutum ne. Dan duk faɗin garin nan babu inda zaki shiga ba a san sunansa ba ko fuskarsa. Rimi-rimi ya aiko aka ɗauke ta zuwa hotel. Yarinya nan ta burma masa wuƙa a cikinsa ta yi ajalinsa har lahira. Ta kwashe masa maƙudan kuɗaɗe ta tsallake boda. Ta banna a cikin masifa da ha'ula'i. Aka yi min rubdugu. Na yi trending a cikin garin nan kamar me. Da kyar aka same ta a can yankin Sudan aka cafko ta kafin na samu salama. Ke ma na lura wannan sumi-sumi ɗin da kike yi tsaba tsagoran munafurci ne da iya ƙulla tugu. Ilahirin jikina gaba ɗaya sanyi. Sai da na ja dogon numfashi na fesar kafin cikin rauni na furta, Hajiya, har cikin raina na yanke wannan hukuncin. Ta ɗan yi jim tana bina da kallo kafin can cikin wani irin dakakkiyar murya ta ce, to, ke yarinya, sa idonki a cikin nawa. Ni ɗin nan da kike gani warki ce daidai kukun kowace ‘yar bariki da take jin karanta ya kai tsaiko. A hankali na cire kaina na sa idanuna a cikin nata, sai dai na kasa jure jimirin haɗa ido da ita. Ba shiri na rusuna da ƙwayoyin idanuna ƙasa ina sauraron zancen da ta ɗaura da shi. Ina fatan abin da kika furta su kasance gaskiya, don ina mai tabbatar miki da cewa duk abin da kika jangwalo a kanki zai ƙare. Don duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Akwai sharuɗa da nake gindayawa duk wata yarinya da take cikin gidan nan. Duk wani namiji da kuka yi mu'amala da shi ina da kaso 1 cikin 3 na abin da ya sallame ki da shi. Ina fatan kina saurare na. Na gyaɗa mata kaina alamar eh, da hakan ya bata dama cewa, kina da mutane a ƙasa ne ko kuma mu nema miki? Dan yadda kike da sura nan babu wanda zai ganki ya ji baki burge shi ba, balle har ya kau da kai. Babu wasu a ƙasa. Na amsa mata murya ta can ƙasa kamar an danne kwaɗo a cikin ruwan zafi. To, ki shirya, da daddare bayan misalin ƙarfe 8 zaki baƙo. Kai kawai na iya ɗagawa, yana jin wani abu na tasowa tun daga ɗan yatsa na yana bin dukkanin sassan jikina. Na tashi cikin rashin kuzari da ƙwarin jiki zan fita, na ji an kira sunana, da hakan ya tilasta mini tsaya ba tare da na waigo ba. Ke kuma La'aniyatu, me ya fito da ke daga cikin ɗakin? Ke da kika ce baki da lafiya kanki yana miki ciwo. Umma, ni fa na warke, sai ki ta garkame na a ɗaki kamar wata ƙaramar yarinya, kuma na daɗe da gane manufarki akan haka. Harka da kike ja 'ya'yan wasu a cikin ta ne ni ba kya son na bi wannan layin. Ai an ce duk abin da ka shuka, Umma, shi zaka girba. Zama Hajiya Babba ta miƙe. Ke La'aniyatu, ki san irin maganganun da zaki furta domin ni uwarki ce, kuma duk lalacewa ta ba za ki sauya ni a matsayin mahaifiyarki ba, kamar yadda duk lalacewa tuwo ba a sauya masa suna. Ni ban ce zan sauya ki a matsayinki ba, amma ina gaya miki abin da yake zahiri ne, wanda ko ba jima ko ba daɗe, ko muna raye ko ma ba ma cikin rayayyu, babu makawa sai hakan ta faru. Ba ta ƙara shi zancen ba Hajiya Babba ta zuga mata mari mai matuƙar sauri har sai da hanjin ciki na ya kaɗa. Tsinanniya wacce bata san haƙƙin uwa ba. Insha Allahu ke kan ba za ki gama da wannan duniyar salin alin ba. Da ba a cikin ɗakin nan na haife ki ba, da sai na ce soya min ki aka yi a asibiti.
Duk ƙoƙarin da nake yi wajen inganta rayuwarki da ganin biki nemi komai kin rasa ba, La'aniyatu, ba kya gani. Ta ƙara shi zancen cikin sanyin amo. Kasa motsawa ne daga inda nake tsaye, munanan kalaman Hajiya Babba suka rikita min tunani. Na tuna da ummata a lokacin da take jifana da makamantan irin waɗannan kalaman, wanda ina da yaƙinin su suka yi tasiri a kaina har na tsinci kaina a cikin gidan karuwai da 'yan daudu. Je ne an ja hannuna an fusgo ni mun fice daga cikin ɗakin. Ba mu tsaya ko ina ba sai cikin ɗakina. Na fusge hannuna daga cikin riƙon da ta min. La'aniyatu, me haka kike yi? A zafafa ta maida min da tambaya. Me yake kike yi? Me na gani kina yi? Na watsa mata wani kallo don ban taɓa raina wayo, hankali da hangen nesan ta ba irin na yau. Hajiya fa mahaifiyarki ce. Ko me take aikata hakan ba shi zai baki dama da zaki faɗa mata duk abin da ya zo bakinki ba, ba tare da kin tauna kalaman ba. Ni yanzu ba wannan ba. Shin da gaske ne kin zaɓi hanyar da suke so? Na harare ta da wutsiyar idanu kafin na ce ƙwarai kuwa. Ina dasa aya na wuce zan zauna, ta sake janyo hijabi na. Me yasa zaki amince bayan kin yi wa kanki alƙawarin ba zaki aikata barna ba? Ke ma kenan zaki zama baki da bambanci da ragowar matan gidan nan? Kin san yadda suke wulakantaccen ƙarshe kuwa? Wasu sun kamu da jinya da ita ce ajalinsu. Wasu shaye-shaye ya haukatar da su, yayin da wasu kuma tsufa ke ci musu. Duk waɗanda suke mu'amala da su su yi ɓatan dabo su gudu, ko sama ko ƙasa. Idan biki sa'a ba kuma har da guzurin cuta zaki jajibo wa kanki. Waɗansu kuma su haifi shegu waɗanda ba su da uba. Haka rayuwarsu da ta yaran za ta yi ta garari, su zama abin wulaƙantawa da tozartawa a tsakanin al'umma. Na cire hannunta daga jikina na je na zauna ina cire hijabin da yake kaina. Duna san da haka. Me zan zauna na yi bayan ga abin da ya kawo ni nan ban yi shi ba? La'aniyatu, duk matan gidan nan ƙaryar bariki suke. Yanzu ne zan nuna musu ainihin abin da kalmar ta ƙunsa, domin zan warware musu zare da abawa. Ke dai kawai ki zuba min ido ki kuma bi ni da fatan alkhairi. Mata da yawa da haka suke farawa, su zarce su zama jan wuya. Amatullah, ina jiya miki tsoron abin da kike shirin aikata me zai haifar miki nan gaba. Kin ga mutanen nan ba su da tausayi balle imani. Da zarar sun fara ɗanɗana garɗin mace, to ba sa barin ta haka banza. Wallahi har malamai da bokaye suna bi. Don wasu ba a cin kuɗinsu a zauna lafiya. Takaitaccen murmushi ne kafin na ce mata ni kuwa zan ci kuɗin kuma na zauna sumul. Amatullah, ta kira sunana cikin wani irin yanayi da ya fi kama da na zallan mamaki wanda ba a sarka shi da komai ba. Na ɗage mata idona guda alamar lafiya. Ta zo ta zauna a kusa da ni tare da riƙo hannuna. Za ta yi magana na dakatar da ita. Ki zuba min ido kawai na ce da ke. Na fahimci wani abu guda ɗaya, cewar idan har baka tashi ka nema wa kanka ‘yanci ba, haka zaka dawoma a cikin ƙasƙanci. Da alama mamaki da al'ajabi ne hana ta cewa komai illa kallon da take bi na da shi. Na saka mata murmushi ina miƙewa tsaye. Yana ƙoƙarin mai da hijabi na ce bari ki gani ne sallah dan ina da babban baƙo. Kar ya zo ban gama kimtsawa ba. Bata ce da ni uffan ba har na yi sallah na idar, na shafa doguwar addu'a da nai, na waigo ina kallon ta. Ta yi jigum kamar wata majinyaciya. Baki tambaye ni gidan aiki na ba. Ta sauke numfashi mai ƙarfi da sai da na jiyo sautinsa a cikin kunnuwana kafin ta furta ina kuwa zan iya tambaya ki bayan kin gama shayar da ni mamaki. Bani labari, me ya faru? Dan na ga kin ma dawo da wuri ai. Na fesa da zazzafin iska mai ɗumi daga bakina kafin na juye mata duk abin da ya faru. To yanzu wace shawara kika yanke? Barin aikin nan zaki? Ko kuma ya zaki? Da farko na yi tunanin na haƙura da aikin, amma tun daga lokacin da babu mai gadi ya sanar da ni wace ce Altine da kuma salon nau'in munafuncinta, sai na ji na ƙara son aikin a cikin raina. Zan shiga cikin Hajiya sosai har sai na fahimtar da ita wace ce Altine, na kuma fito da ainihin halinta kowa ya gani. To daga wannan ranar zan bar aikin. Tabbas kin yi tunani mai kyau. Kafin na bata amsa wata budurwa ta shigo cikin ɗakin ta jefo min wata baƙar leda da ke hannunta. Gashi in ji Hajiya, kayan sawa ne ta ce ki saka su don baƙonki yana hanya. Na saki wani murmushi da bashi da haɗi da nishaɗi kafin na ce to ina godiya, saƙo ya iso. Tabbas Hajiya tana ƙoƙarin sangarta na a cikin gidan nan. Har kaya take saya min? Na ƙare zancen ina bin budurwar da kallo da take cika tana batsewa, da tun a tashin farko na fahimci a cikin biyu dole akwai ɗaya. Ko dai baƙon da zai zo na musamman ɗin domin ni take baƙin ciki da zuwansa, ko kuma kayan da Hajiya ta bani ne yake baƙanta mata rai. Tsaki ta tsattar mai dogon zango tare da faɗin har ina abin yake, wai maye ya ci jinjiri. Ke har kin isa ki shiga sahun matan da Hajiya ke ji da su a cikin gidan nan? Ko da yake ai an ce na kwance bai ga gari ba. Tana gama zancen ta juya ta fice. Na raka ta da dariya dan ina da tabbacin hakan ya ƙara kula da ita matuƙa. Na ɗaga murya na ce a sauka lafiya. Ke Amatullah wai ke ce kuwa?
Furucin La'aniyatu ya sa ni waigowa ina kallonta. Me kika gani? Na ga kin tsari wasu ɗabi'u da ba naki ba ne, kin lafta a kanki. Yanayi ne yake sauya wasu abubuwan, La'aniyatu. Wani lokacin mutum yakan sauya ne ba tare da shi kansa ya fahimci hakan ba. A raunana na yi zancen ina jin ruwan hawaye suna ciko min kurmin idaniyata. Bari an baki ki shirya. Tana zancen ta miƙe ta bar ɗakin. Aƙalla na ɓata mintuna 30 zaune a wajen ban motsa ba. Kafin na zazzage leda ina kallon kayan ciki. Doguwar riga ce irin wadda aka watsa mata duwatsu masu ƙyalli da haske, sai kuma mayafinta da ba shi da girma, wanda bai zarce girman kallabin da yake kaina ba. Sai kuma turare a cikin leda. Na ɗaga riga ina kallo tare da sauke tagwayen ajiyar numfashi. Na saka riga, na ga ta kama min jikina sosai, har da kyar nake numfashi. Duk wata sura jikina ta bayyana, musamman ƙirjina. Na ɗaura ƙyallen a kaina na saka hijabi, don ba zan iya fita haka ba. Feshi biyu na yi wa turaren na aje don ya yi ƙarfi da yawa har yana hawa kai. Ɗakin Hajiya Babba na nufa na shaida mata na shirya. Ta bi ni da wani irin kallo har na zauna. Wannan hijabin fa? Hajiya, ba zan iya fita da wannan kayan ba ne, shi yasa na sa hijabin. Za ta yi magana wayarta ta soma ruri, ta ɗaga, na ji tana ta ba da umarnin a shigo. Tana ajiye wayar wani mutum ya shigo cikin falon. Ya sha manyan kaya, shadda fara tas mai ɗaukar hankali. Ya murza hula zanna bukar, ga ƙamshin da yake tashi a jikinsa kamar an ɓarar da diran turare. Ya zauna a kujerar da yake kusa da wanda Hajiya take zaune. Suka gaisa kafin ya ce, "Hajiya, Allah ya sa wannan ce wacce aka ajiye min. Dan tun da na shigo na ji ta samu matsuguni a cikin raina." Ta saki shewa. "Me kake ci na baka na zuba, Alhaji Manga? Ai dai duk saurin ungozoma za ta jira a haihu." Fara bani amsar tambaya ta tukunna, ita ce dai ko ba ita bace? Ita ce, sai aka yi yaya? Ya limshe idanunsa kafin ya buɗe yana cewa, "Baki taɓa zaɓo mu wacce da dace kamar wannan ba. Dole na ninka abin da na saba biya sau biyar. Sai dai kuma yanzu akwai mitin ɗin da za mu yi da abokan sana'ata a cikin daren nan. Da haka gobe zan dawo sai na ɗauke ta, hakan yayi?" Ai duk yadda kace haka za a yi, ranka ya daɗe, ina godiya. Da kin gaya mini irin wannan sura zan zo na tara, ai da na aika wani ya wakilce ni a wajen mitin ɗin nan. Amma yanzu ma dai bata ɓaci ba. Zan dawo ko kuma na aiko a ɗauke ta. Yarinya, ya sunanki? Murya ta a shaƙe na ce, sunana Amatullah. Amatullah, Amatullahi baiwa Allah. Ni kuma sunana Alhaji Manga. Yanzu za mu je da ke wajen karɓo saƙo, sai ki kawo Hajiya. Na gyaɗa masa kaina ina sata kallon Hajiya, na ga ta ɗage mini gira alamar na bishi. Suka yi sallama ya fita na bishi a baya. Tunda muka fito daga ɗakin 'yan matan gidan suke ta kai masa gaisuwa yana ɗaga masa hannu. Muka fita waje inda ya aje motarsa. Ya buɗe gidan baya ya ɗauko su baƙaƙen ledoji guda biyu ya miƙo min. Wannan taki ce, ɗayar kuma ta Hajiya. Sai ki kai mata kafin na zo goben. Ko ban zo ba ma zan yi aiki. Mun gode, na furta a gajarce. Ki saki jikinki da ni yarinya, kin ji ko? Na gyaɗa masa kaina da hakan ya bashi damar shiga cikin motar ya ja ya tafi. Na sauke ɓoyayye ajiyar zuciya ina bin ledar da ya bani da kallo. Har kin sallame shi kenan? Na yi firgigi na ɗago kaina don ganin mamallakin murya. Sai da na firgita dan ban yi tsammanin ganinsa kuma a irin wannan lokacin ba. Saifullahi kuma? Na furta a cikin zuciyata ina jin ƙirjina yana tsananta bugu ba tare da na san dalili ba. Duk yadda na so na furzar da zallan mamakin da ganinsa ya ƙunsa min, bakina ya ƙi ya bani haɗin kai wajen aiwatar da hakan a aikace. Na ɗago idona ina kallonsa, na ga ya watsa mini wani mummunan kallo da ban san sa'ilin da na rusuna da idanuna ƙasa ba, saboda cika ido da kwarjinin da yake da shi. Zan jira ki a wajen motata, ba zan iya tsayawa a nan wajen ba. Yana gama magana ya bar wajen, ya nufi inda ya aje motarsa da yake can farkon layin. Na bi shi a baya zuƙui-zuƙui har muka isa. Ya jingina bayansa a jikin motar tare da naɗe dukkanin hannayensa a ƙirjinsa. Idanunsa a kaina ya furta, "Anti ce ta ce na zo na duba ki ko lafiya kika tafi biki mata sallama ba. Sai dai zuwan da ne da kuma abin da idanuna suka gane min ya tabbatar min da cewa lafiya kike. Tunda har zaki iya fitowa ki gana da saurayi cikin wannan daren har da guzurin saƙo niki-niki a leda." Jikina ya sanyi, wasu hawaye suka kuma ciko min idanuna. Saura ƙiris su zubo, na kai hannu na tare su. Lafiya ƙalau, kawai bana jin daɗin jikina ne, shi yasa na dawo. Amma insha Allah gobe sammako zan yi na zo. Dan kafin na kai ƙarshen zancen ya tare numfashina. Ba ma buƙatar ki, don haka ki zaman ki. Idan ma ya zama dole to za a nema mata wata. Ba kai ka ɗauke ni aiki ba ranka ya daɗe, don haka baka da hurumin dakatar da ni. Hajiya ce kawai take da wannan ikon. Tabbas na hango mamakin zance na kwance a cikin idanunsa. Ya sauke numfashi da sai da na ji sautin fitarsa. Repeat yourself please.
Duk da na fahimci abin da ya furta, amma sai na sauya akalar zancen. A gaishe ta kuma a isar mata da saƙona. Yana gama furta hakan na juya zan tafi, na ji wata murya ta sauka a ƙofofin kunnuwana. Muryar da ba zan taɓa manta tasirinta a cikin rayuwata ba. Muryar da ko ina gaggaran mutuwa in na ji ta haƙiƙa zan gane amanta. Muryar da ta samu matsuguni ta zauna a cikin kwanyata ba tare da biyan tara ko haraji ba. Cak na tsaya, jikina yana wani irin kyarma, kamar wacce aka jona wutar lantarki. Haƙwarana suka datse harshe na, wanda ina da tabbacin har sai da ya fitar da jini. Saif, wai me yake faruwa ne? Ina ne nan wajen kuma? Ba komai Tofik, shiga mota mu tafi kawai. Wannan yarinyar fa, me haɗinka da ita? Na dai san ba zuwa ire-iren wajen nan kake ba. Ke zo nan. Take ƙirji na so daka lugudan tara tara su 19. Zafa ta so matsatsafo mini sa'ilin da na ji takun tafiyarsa yana kusanto inda nake tsaye. Har ƙamshin turaren jikinsa ya riga shi isowa gare ni. Ke yarinya, me kike yi a nan wajen? Ba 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 babu. Na amsa masa a gajarce, yana ɗauka hanya barin wajen cikin matuƙar sauri kamar zan tashi sama. Har ƙafafuna suna haɗewa cikin doguwar rigar da ta kame jikina tsam kamar tare aka halicce mu. Kai na tsaye na wuce ɗakina, na zube akan tabarma, ko kukan na kasa yi, illa suya da zuciyata kawai take min. Kirjina yana min wani irin zafi kamar ana watsa mana garwashin wuta, ta yadda nake jin zafin yana ratsawa har ta cikin nama da jijiyoyin jikina. Kankace kwabo gaba ɗaya jikina ya ɗauki zafi har wata kakkarwa nake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai na nasarar furtawa kafin zuciyata ta antaya cikin cakwakiyar tunani. Tabbas ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, wannan muryar Muhammad Tawfiq ce. Mutumin da ba zan iya mance da ranar da na fara tozali da shi akan hanyata ta zuwa Islamiyya da kuma kalamansa ba. Shi ne mutum na farko da na taɓa haɗuwa da shi da zuciyata ta samu nutsuwa da shi da kalamansa, tun ma kafin na san halayensa da ɗabi'unsa, balle har na kai ga sanin haƙiƙanin waye shi. In dai ta tabbata shi ne baƙon da na ji Saif yana batun zuwansa, to ina cikin lukutan yanayi. Na yarce zufa da ta kwanta a saman goshina, kana na tashi na nufi ɗakin Hajiya Babba domin kai mata saƙon da aka bayar da sunanta. Na zauna a ƙasa ina mata sane da huta, ta amsa tare da zarcewa da faɗin, "To ya kika gan shi? Ina fatan dai ya miki." Na kawar da zancen ta hanyar faɗin, "Ga wannan ya ce na baki." Na miƙa mata ledojin duka biyu, ta amsa tana faɗaɗa annurin fuskar ta bakinta har kunne. "Duk wannan nawa ne? Amma mun yi waya da shi kafin shigowarki, ya ce ɗaya saƙon naki ne. Don haka gashi ke ma sai ki je ki fanta maki morewa ranki. Dan na san waɗanda zai baki gobe sai sun ci uban waɗannan." Na girgiza kaina. Hajiya, ba zan ci ko naira ɗaya daga cikin kuɗinsa ba, idan bai kwanta min a rai ba. Hajiya, kamar yadda kuka sa ni ne abin da kuke so, ni ma ina da na sharaɗin da dokoki. Ba zan fara mu'amala da kowa ba sai wani mutum guda. Wane ne wannan mutumin? Na ɗan yi jim kafin can na ce, Sheikh Dawud gaskiya dokin ƙarfe. Ta dafe ƙirji tana waro idanunta waje. Sheikh Dawud dai da na sani mai tafsirin Alƙur'ani? Na gyaɗa mata kaina alamar e. Ta kallo ni da wutsiyar idanunta tana faɗin, "Ke yarinya! Wato bayan taurin kai da kafiyar tsiya kamar kafirin farko, har da hauka ma akwai a cikin kanki. Yo in ba hauka ba, ta ya kike tunanin za a iya jawo hankalin irin wannan mutumin da addini da tsoron Allah ya ratsa jini da jijiyarsa?" Ba zai wahala shiga hannu ba Hajiya. Ni ko hanya a mini na gan shi. Ni kuma na miki alƙawarin sai na jawo hankalinsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ta yi min wani irin kallo, irin kallon da mai hankali yake wa zautacce. Ta ja tsaki ta tofar, kana ta mai da hankalinta kan abin da take yi. Sai kuma ta ce, "Bar Aminu ya dawo mai magana. Tabbas akwai wani abu da yake yawo a cikin kan nan naki." Na cire kai na kalle ta cike da ƙwarin gwiwa, na ce, "Babu komai a cikin kai na Hajiya. Ki bani dama, ni kuma na miki alƙawarin zan jawo shi har ya shigo hannu. Idan na gaza aikata abin da na furta, na yadda ki haɗa mini kayana ki ɗora min a kaina ki kore ni daga cikin gidan nan. Sannan ki haɗa mini da kowane irin wulaƙanci da kika yi niyya." Kin san me kike faɗa kuwa? Ƙwarai kuwa Hajiya. Ta ɗan yi jim kafin can ta ce, "Shikenan, na baki dama. Amma idan kika kasa janyo hankalinsa tabbas zan yaga miki rigar mutunci a bainan nasi. Zan wulaƙanta ki irin wulaƙancin da ko kare ba zai ci ba. Zan tozarta ki irin tozarcin da zaki gwammace ina ma uwarki bata haifo ki kin zo cikin duniyar nan ba. Zan muzanta ki irin muzancin da zaki zaɓi mutuwarki sau dubu akan rayuwarki. Zan jefa rayuwarki cikin kunci da takura da har sai kin daina jin daɗin rayuwar duniya. Sai kin ji a cikin ranki wanda yake kwance a cikin kabari ma ya fi ki ‘yanci da walwala. Ba tare da wani tunani ko dogon nazari ba na amsa da faɗin, na yarda.
Na yarda da duk wasu sharuɗa da zaki gindaya min. Insha Allah sai na jawo hankalinsa. Kuma babu wanda zai taimaka miki, ke kaɗai zaki wannan yaƙin. In ma ki ci, in ma ki sha ƙasa. Na haɗiye wani miyo mai kauri daga maƙoshina da ya bushe kamar ƙasar Sahara a lokacin zafi. Na yarda da duk sharaɗan ki, Hajiya. Tashi ki je, na sallame ki. Ban ce da ita komai ba, na tashi na bar ɗakin na koma ɗakin mu. Na zauna na buga wani uban tagumi, ina jin gaba ɗaya duniya ta yi min zafi. Na ja numfashi na furzar ya fi sau shurin masaƙi. Hawayen idanuna sun kafe ƙaf kamar rijiyar da ruwan cikinta ya kafe na tsawon shekaru masu yawan gaske. Sai yanzu na yadda tabbas wani tashin hankalin ya wuce a masa hawaye, sai dai kukan zuci wanda ya fi ciwo game da raɗaɗi. Taɓɗija. A a a a a, wannan shine ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Uwar daba ta sha alwashi, Amatullah ta sha alwashi. Ko alwashin waye zai cika? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.